والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه من اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah ga salati ga sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a irin wannan lokacin, kuma haka Allah ya kaddari haduwar mu da ku. Idan ba a manta ba, darasin mu wanda ya gabaci wannan mun tsaya daidai fadar akan hadisin Jibril alaihi salatu wassalam. Na'am, darasi na bakwai ba. Tayyib. Na'am, mun tsaya ƙarshen hadisin Jibril alaihi salam al-iman. Yau kuma za mu tashi da وقال النبي صلى الله عليه وسلم آمنت بالقدر خيره وشره. Kuma wannan shine darasin mu na bakwai a wannan littafin mai albarka, Lum'atul I'tiqad na Imam Ibn Qudama. Yau muna 28, 26 ko 26, 26 ga watan 5 na shekara ta 2024 sahal khabar. Kuma muna 18 ga watan 11 na shekara ta 1445 da hijira daga Makka zuwa Madina. Malam ya ce wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amantu bil qadar khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi, wa hulwihi wa murrihi. Muna cikin bayana kan rukuni na shidda daga cikin rukunan imani. Mun zo kan fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amantu bil qadar. Manzon Allah ce na imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alherinsa da sharrinsa, da alherin da sharrin da Allah shi yake kaddara su. Kuma dole ne a matsayinka na musulmi kai imani da haka din, da alheri da sharri to Allah yake kaddara shi. Wa hulwihi wa murrihi, kaddara kuma hulwihi wa murrihi. To kuma alheri galibi yana kasancewa, dan uwa musulmi, game da da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan khair ne. Shar kuma yana kasance cikin ma'asi, cikin sabo da makamancinsu. Wa hulwihi wa murrihi, kuma haka zaƙinsa da ɗacinsa. Na zaƙin yana kasancewa cikin ababen da mutum yake murna da su, wa murrihi, mai ɗacin kuma yana kasance cikin musibu wanda suke sa mutum damuwa da baƙin ciki, damuwa da baƙin ciki. Dukkaninsu kaddara ce ta Allah. Dole ɗan uwa musulmi ka yi imani da haka ɗin. Amma wanda zai yi imani da abin farin cikin da ya same shi, idan kuma na baƙin ciki ya same shi, ɗan uwa musulmi, zai yi raki, to wannan bai yi imani da kaddara ba, ya yi imani da abin da zuciyarsa ta auno masa. Amma dole ne a matsayinka na musulmi ka yi imani da duk abin da ya same ka, wanda zai faranta maka rai da wanda zai bakanta maka rai da wanda zai saka damuwa da bakin ciki, gabaki ɗansa kaddara ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ka yi imani da haka ɗin, ɗan uwa musulmi. Wa min du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na daga cikin addu'o'in da manzon Allah ya cika yin su, ya allamtar da Hassan bin Ali yad'u bihi, ya umarci Hassan ya rinka addu'a a ƙarƙashin wannan du'a'i mai albarka a cikin kunuti na wutir: wa qini sharra ma qadait, wa qini sharra ma qadait. Wa sharr wal khair kulluhu qadarun min Allah. Da sharrin da alheri dukkaninsa Allah yake kaddara shi. Dan haka ka yawaita roƙon Allah, wa qini sharra ma qadait. Me wannan jumlar take nufi, wa qini sharra ma qadait? Ma'ana, Allah, kadda ka sa na raki akan abin da ka kaddara mu, kadda ka sa na raki, ya kasance duk abin da ka kaddara shi a kaina, ko da abin na sharri ne a gare ni, ya kasance alheri ne a gare ni, ka ban haƙuri, kadda ka sa ni raki. Wannan shine ma'anar waqini sharra ma qadait.
Wa qini sharra ma qadait. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin doguwar addu'an na Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. A ƙarshe ya ce mi wa an taj'al kulla qada'in qadaytahu li khaira. Allah ya kasance duk abin da ka kaddara mun sa ya kasance alheri. Dan wata kaddara, dan uwa musulmi, tana raba mutum da imaninsa. Babban abin da ya kamata mutum ya roƙi Allah babu kamar me Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi haƙuri akan abin da Allah ya kaddara na sharri. Ma'ana kadda ya raki ta wannan fuskar, don shaidan galibi, ɗan uwa musulmi, yana fusge mutum ta wannan ɓangaren ya jefar da shi cikin abin da ba shi ba ne. Ka yawaita irin wannan addu'ar, don wani abu na ba daɗi idan ya same ka, ɗan uwa musulmi, za ga in ba rahamar Allah ta lulluɓe ka, malam, za ka sullube ka fita daga cikin imanin baki ɗaya. Sai mutum ya rinka nuna damuwa da kuma raki a cikin abin da ya same shi, musamman abu idan ya same ka ga dukiyarka. Misalin yanzu ka yi shuka shinkafa mai ɗimbin yawa, gashi kana tsammanin za ka sami miliyoka, kurin aka yi ambaliya duk aka waye gari babu shi. Ha? To wannan abin fa yana buƙatar imani mai ƙarfi, malam. Ka roƙi Allah ya baka haƙuri akan ire-iren waɗannan musibin wanda galibi suna raba mutum da imaninsa in bai hattara ba. In bai hattara ba, to suna barka kana wani tunanin da ba shi ba ne, malam. Irin wannan tunanin wanda har zai iya taɓa imanin ka, malam. Allah sa mu gani. Wala naj'al qada Allah wa qadar hujjatan lana fi tarki awamirihi. Kadda mu sanya, dan uwa musu, abin da Allah ya kaddara hujja ne akan barin umarninsa. An gane? Za ga mutum bai da ƙoƙari a gun sallolin nafilfili, bai da ƙoƙari a gun neman ilimi, yana sakaci cikin lamarin Allah, sai ya ci kaddara ce. Wannan kuskure ne, malam, wannan kuskure ne. Ba a kafa hujja da kaddara, amma dole ne mu yi iman da kaddara, amma haramun ne mu kafa hujja da mi? Da kaddara akan umarnin Allah. Dan Allah baya kama ka akan abin da ya kaddara, ko ba haka ba? Allah ya kaddari sharri da alheri, amma baya azabtar da mutum akan kaddara. Allah yana kama ka ne akan aikinka, akan ayyukanka. Ha? Yanzu arne, dan me Allah yake azabtar da shi? Mai sako, dan me Allah yake azabtar da shi? Saboda me? Ha? Saboda me? Barin aikin da Allah ya sa shi. To akan kaddara aka azabtar da shi? La, akan aikinka, akan aikinka. Wanda za a ba shi lada, akan kaddara za a ba shi lada? La, akan aikinka. Wanda za a mashi uquba fa, akan kaddara? La, la, akan aikinka, akan aikinka ake maka. Allah da ya kaddari abin da ya kaddara ya baka zaɓi. Allah bai tilasta maka kai sallah ba. Allah ce la ikraha fid din. Da haka mahaukaci baya da mi? Dan me ba a kallafa ma mahaukaci ba a ce ya sallah ko ya azumi ba? An ɗauke alƙalami akan saboda me? Bai da zaɓi, ko ba ka ba da zaɓi a cikin da aka ɗauke alƙalaminsa. Kai me yasa aka ɗora ma? Dan kana da zaɓi, kana da zaɓi. Allah da ya ƙaddari mi kafirci da imani bai barka a duhu ba, sai da ya turo maka manzanni suka maka bayani dalla dalla mai gamsarwa, mai gamsarwa. To don haka, ɗan uwa musulmi, aqidar Ahlus sunna wal jama'a, imani da kaddara wajibi ne, kuma kafa hujja da kaddara haramun ne, malam. Kadda ka bar sallah ka ce kaddara ce ta Allah. La, la, dan uwa, kuskure ne, malam. Yunwa kaddara ce ko ba ka? Kai yanzu kuɗin ka idan aka saci kuɗin ka, kaddara ce ko ba kaddara ba ce? Eh, kaddara ce ko ba ka? To ka rinka barin su akan katanga mana, ka ce idan Allah ya kaddare ba za a sace su ba, ba uban da ya sace su. Ka rinka aje kuɗin ka anan, malam, in ba mu ɗauke ka mahaukaci ba. Eh, to dan haka Allah baya kama mutum akan abin da ya kaddara. Allah na kama ka akan aikinka. In kai na ƙwarai ya baka lada, in kai aikin da ba na ƙwarai azabtar da kai. Annabawan Allah, ɗan uwa musulmi, su ya kamata mu yi koyi da su game da me? Game da addinin mu. Mu yi addinin yanda suka karantar da mu. Annabi Adam da Allah ya kaddari ya ci wannan itaciyar, wa ya kaddari ya ci wannan itaciyar?
Allah. Amma da ya ci, shin ya kafa hujja da itaciyar? Ya ce, "Allah, kai ka kaddari abin a kaina, da haka ni mai laifin lala." Ya ce, "Rabbana zalamna." Ya ce, kaga ya danganta zalunci zuwa ga kansa, kuma me ya gaggauta tuba zuwa gawa? Ga Allah. Kaga a dalili ne wanda mai haramun ne ka kafa hujja da kaddara. Kaddara dole ne mai iman da kaddara, amma ba ma kafa mi hujja da kaddara. Da haka Adam alaihi salam da ya ci wannan itaciyar, ya danganta mai sakacin da zalunci zuwa ga kansa. Ya ce, "Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin." Allah, in baka gafarta mana laihin da muka yi, Allah, za mu taɓe, za mu kasance cikin asararru. Adam bai kafa hujja da cewa ai kaddara ce ta Allah, don haka Allah inda bai ga dama ban isa na taɓa ba. A kafa hujja da kaddara. Kamar yadda ka san yunwa kaddara ce ta Allah, ko ba ka ba? Amma babu wanda ya zauna a gidansa ya sa kuba ya ce, "Allah, ka ga dama ka ciyar da ni, tun da kai ka kaddare ni na jin yunwa, ka ciyar da ni ya Allah." Yanzu misalin samun ƴaƴa makaddara ce, ko ba ka? Allah ya kaddari mi ha wane ɗiyansa kaza ne, wane ɗiyansa kaza ne. To dan me baka zauna a gidanka ka ce, "Ba zan yi aure ba, zan daga hannu, ya Allah, ka je su ta sama"? Kana inkarin kaddaran Allah? Allah ya da ikon ya jeho maka su ko bai da ikon? Yana da ikon da zai jeho maka su. To ka daga hannu mana, ka yi addu'a, ka ce, "Allah, ka jeho musu daga sama." To da haka ba a kafa hujja da kaddara mana. Ana iman da kaddara, kuma Allah baya kama mutum akan kaddara, akan aikin ka zai kama ka, akan aikin ka zai azabtar da kai. Da haka malam ya ce, wala naj'alna, daga cikin aqidar Ahlus sunna, kadda mu sanya kaddara ta Allah hujja ce akan barin umarnin Allah. Allah ce i kaza, bari kaza, sai ka bar umarninsa, sai ka ce kaddara ce. Ka mutu kaga ina zaka. Wajtina bi nawahihi, haka mutum ya aukar da kansa a cikin sako ya ce kaddara ce, wannan kuskure ne, kuskure ne. Allah ya baka zabi, bai barka a haka ba, zai azabtar da kai kuma akan aikin da ya baka zabi. Kuma Allah bai haramta abin da ya haramta akan ɗan adam ba sai bayan da ya gama bincike akan ɗan adam yana iya barin mi sabo, kana iya barin sabo. Don haka Allah ya haramta akan ka, ɗan wa musulmi, an gane, kana iya barinsa. Don haka Allah ya haramta maka sa, ya baka kuma zaɓi. Idan ka aukar da kanka a ciki, to dole ne, ɗan wa musulmi, a maka uquba mai tsanani. Malam ya ce, bal bari yajib an nu'mina wa na'lam, dole ne mu yi imani kuma mu samu yaƙini cewa anna lillahi alaina hujja, Allah yana da hujja akan bayansa, ya yanke hanzarinsu bi inzal al-kutub wa bi'satur rusul, a dalilin saukar da littattafan da Allah yi da kuma turo da mai annabawan da Allah ya yanke hanzarin kowa. Mutum bai da hujja ya je gaban Allah ya ce mi ni ban da masaniya game da i kaza bari kaza, baka da hujja. Allah li Allah ya kuna, mun saukar da shari'a ce dan kadda ya kasance ga mutane hujja akan Allah bayan saƙon da manzanni suka isar da shi. Babu wani wanda ya sai je gaban Allah ya ce ni ban san da wannan saƙon ba. Hatta wanda suke cikin duwal wasu yan uwa musulmi, baƙaƙen arnan nan wanda suke kama da dabba, wanda suke kama da dabba, wanda za ka tambaye su wa ya samar da za su ce iyayenmu, za su ce iyayenmu su suka samar da mu. Su ba su yi iman da cewa ma akwai Allah, akwai kiyama ba. Idan suka zo kiyama, idan suka ga abin da yake faruwa, za su ruga su je ga Allah su ce, "Ya Allah, mu ba ma da masaniya game da wannan." Sai Allah ya turo musu sabon manzo, ce ka je ka ce da su su faɗi ga wuta, su je su faɗi ga wuta, su je su faɗi. Duk wanda ya tsallan kwaɗo ya faɗa cikin ɗan aljanna ne, wanda ya kiya kuma wuta zashi, wuta zashi. Mana Allah samu gani. Wa na'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala ma amar wa naha illa al-mustati'. Allah bai yi umarni ba, bai ce ayi kaza a daina kaza, sai ga wanda mi yake da zaɓi. Allah bai tilasta maka ba, kana da zaɓi. Allah da ya kaddari sharri da alheri kuma ya baka zaɓi. Kan mu zama kamar jabariya. Jabariya su suka ce insan majbur, mutum bai da zaɓi. An gane?
Wanda kaga yake sallah, Allah ne ya tilasta masa. Wanda kaga ya kafirci, Allah ne mi. Baka da zaɓi, kamar gashin tantabara ne a cikin iska, yana da zaɓi? To suka ce mutum haka yake. Jabariya su ma musulmi ne malam, amma suna da muguwar aƙida wanda ta ci karo da kitabu sunna. Da haka wajibi ne akan mu mu san aƙida ta gari, musamman mafhumul iman ala fahmi salaf salih lil fi'l wat tark. Ikaza bari kaza, dan uwa musulmi, Allah bai umarce mu da wannan sai bayan ya tabbatar da cewa kana iya bari, kana iya kai, kana da zabi tukuna ya kallafa maka. Wa annahu lam yujbar ahadan, Allah bai cilasta ma kowa ba aikata sabo, wala tarrahu ila tarki ta'a. An gane? Kuma haka bai cilasta maka barin da'a. Dan haka kadda ka bar da'a ka zo kana kafa hujja ai kaddara ce, dan uwa musulmi. To wannan halaka ce, wannan halaka ce. Addini in za ka yi, dan uwa musulmi, dole ka yi mi, ka yi addinin yanda magabata suka yi, wanda suka zo mana da addinin, ka karanci tarihinsu da abin da suka zo da shi, sai ka ɗora kanka a bisa tsarin da suka ɗora musulmi a kai. Kadda ka yi na tunanin kamala. Addini baya karɓar haka, addini ba mi baya karɓar haka. Za ga yanzu wasu masharmata daga cikin musulmi, musamman 'yan Tijjaniya malam, suna da aƙidar cewa Allah mun bauta maka dan tsoronka, ba dan tsoron wutarka ba, ba dan ƙaunar rahamarka ba. Wannan kuma ɓata ce, wannan kuma ba daidai ba ne. Duk wanda yake akan wannan aƙidar malam ya kauce ma gaskiya, baya akan daidai, baya akan daidai. Da wani dalili? Allah da ya ambaci annabawa ya ce ga tsarin da muka ɗora su akai. Idan kana son rahamar Allah kuma kariya daga azabar, dole ka bi mi hanyar da Allah ya ɗora su akai. Allah ce wa Ayyuba iz nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamar rahimin, har zuwa wa Isma'ila wa Idris wa Dhul Kifl kullu min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina, ce innahum min as-salihin. Ya ɗauko ce wa Zannun, yayi bayani a kansa, sannan ya je wa Zakariya, da ya je ƙarshe ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba. Allah ya ce suna bauta mana a bisa wannan tsari dan ƙaunar rahamar mu, dan tsoron azabar mu. To duk wanda ya kauce man hanyar su baya akan daidai. Kai dan ƙarshen zamani ka zo ka ce Allah ni na bauta maka dan tsoron ka, ca kake haka gwaninta ne malam, ba dan tsoron azabar ka ba dan, to wannan kauce ma daidai ne malam. Wannan baka daga cikin waɗanda za su rabauta a ranar ƙarshe, don ka ɗora kanka a bisa wani tsarin da me kai ka zaɓar ma kanka shi. Allah samu gane. Don haka addini in za ka yi, ɗan uwa musulmi, ka kalli wanda suka zo da addini, ka yi addinin yanda suka yi, ba yanda tunaninka ya baka ma. Allah samu gane. قال الله تعالى: لا يكلف الله نفسا, Allah baya kallafa ma wata rai abin da ya fi ƙarfinta. An gane? Duk abin da Allah ya umarce ka, i kaza, bari kaza, to kana iya yin sa. An gane? Kana iya yin sa, dan uwa musulmi. Fattaqullaha mastata'tum. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, mastata'tum. Me ma'anar fattaqullaha mastata'tum? Na'am, ma'ana kai addinin da kaga dama. To me ake nufi? Fattaqullaha mastata'tum. Allah ce ka bauta ma Allah, ka ji tsoron Allah gwargwadon mi iyawarka, kamar kaka. Ha? La.
Sallah.
Na'am.
Game da sallah.
Aha.
Allah ya umarce mu yi sallah a tsaye.
A tsaye.
Wanda bai iyawa.
Aiwa, ga wanda bai iyawa, misalin yana fama da ciwo a cikin gadon bayansa, baya iya tsayuwa, faɗuwa yake, to wannan an halatta ma ka zamna. Wannan shine ma'anar fattaqullaha mastata'tum. Ba ka yi addini yanda ka ga dama, yanda zuciyarka ta auna maka, la, dan uwa musulmi. Azumi, misalin kana fama da wani ciwon da baya baka damar ka ɗau azumi, an gane, wanda in ka ɗau azumi zaka suma, abin zai kai ka zuwa ga suma ko ga halaka. To fattaqullaha mastata'tum, sai ka aje azumin sai ran da ciwon nan ya kawu. Kuma idan an yi bincike ciwon nan ya aure ka malam, to sai kai ciyarwa. Wannan shine ma'anar fattaqullaha Mastata'tum. Kuma ba a ma Allah wayo, Allah ya fi ka sanin abin da kake cikin birnin zuciyar kamala. Idan abin da gaske ne yana hana ka yin azumi, to Allah ya fi ka sanin haka din mana. Kada ka zo gurin malamai ka tambaye su akan ni ina fama da ulcer, kuma ulcer ka bata kai inda zaka aje azumi, ka aje azumi. To wannan da kai da wanda bai azumi duk ɗaya kuke har ga Allah. Fattaqullaha mastata'tum. Idan mutum baka iyawa, to Allah subhanahu wa ya ɗauke maka wannan nauyin, kai abin da kake iyawa. Amma ba zaɓi ba ne ake ba mutum ana yi abin da ya ga dama. La, dan wa musulmi, wannan kuskure ne. Wa qala ta'ala: al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. A yau za a saka ma duk wata rai abin da ta aiwatar a doron ƙasa. La zulma al-yawm, ba tare da an zalunce ka daidai da ƙwayar zarra ba. Kaga wannan ayar ta karantar da mumi mutum yana da zaɓi. An gane, kana da zaɓi dan a kullu nafsin bima kasabat. Kaga Allah ya danganta maka mai aikinka zuwa ga kanka, ba tilasta maka, zaɓinka ne, zaɓinka ne. Da kai sallah ka bi umarnin Allah, zaɓinka ne. Da ka kafirci ma Allah, ka jefar da kanka cikin sabo, zaɓinka ne. Allah bai tilasta maka ba. Dan akwai wasu daga cikin musulmi suke suna da aƙidar musulmi abin da kaga yake duka ma an tilasta masa, Allah ya tilasta masa. Kuma wannan ba barna ce, dan uwa musulmi, mai zaman kanta. Mutum Allah bai tilasta maka, Allah ce la ikraha fid din. A hankalce ma yanzu idan ka kuranga za ka hau sama, za ka hau misalin akan wannan masallacin mala, wa tilasta maka? Da raɗin kanka ne kawai ka tashi, ko ba ka ba? Kana cikin tafiya sai kafar ta goce ka faɗi, da zaɓin ka ne? Ba da zaɓin ka ba. To kana da zaɓi, kana da zaɓi na wa musulmi. An gane, a aƙidar mutum yana da zaɓi. Dan haka ake azabtar da mai wanda ya daidai, kuma a azabtar a ba wanda ya daidai lada, wanda kuma ya kauce ma daidai a azabtar da shi. Wannan yana nuna aikin ka ne, kuma kana da zaɓi, ba tilasta maka akai ba. Fadalla ala anna lil abdi fi'lan wa kasba. Wannan aya ta karantar da mu cewa bawa yana da mi zaɓi akan ayyukansa na yau da gobe. Yana da mi zaɓi akan ayyukansa na yau da gobe, kyawawan da munayen gaba ɗaya. Don haka ake azabtar da kai. Yanzu da a ce an tilasta maka yin sako, kuma idan aka azabtar da kai an zalunce ka, an zalunce ka malam. Kamar mutum ne malam, ka ɗaure hannunsa baya, ka jefar da shi a cikin teku, sai ka ce masa a hirɗinka kada ka jiƙe. Zai yi? Ha? Zai yi wuya, ɗan uwa musulmi. Bai yiwa, dole ya jiƙe dan bai da zaɓi malam, ba da zaɓi. Na'am, anna lil abdi fi'lan wa kasba. Bawa yana da zaɓi a cikin ayyukansa na yau da gobe, wa kasba, kuma aikin shi ya samar da shi, ba wanda ya tilasta maka. Kai ka samar da kai. Sallan da kai an tilasta maka ne? Ha? Babu wanda ya tilasta maka, dan uwa. Saban da kai ma da ashar ɗin da kai da bakinka, wani ya tilasta maka? Zaɓin kai. Allah samu gani. Yujza ala husnihi, za a baka lada akan daidai din. An gane, wa ala sayyi'ihi bil iqab, kuma abin da ba daidai ba ne za a azabtar da kai amma uquba. Wannan shine kuma al'adl. An gane, wannan shine tsantsar adalci malam. Duk wanda Allah ya shigar da shi aljanna, to Allah ihsani ne ma. Wanda kuma shigar da shi wuta, Allah adalci ne ma. Haka ne ko ba ka ba ne? Wa huwa waqi'un bi qada'illahi wa qadarihi. Duk da cewa ayyukan na alherin da sharrin dukkaninsu kaddara ce ta Allah, amma aikin waye? Ha? Aikinka ne wani. Dan Allah baya kama ka akan kaddara, yana kama ka akan aikinka na zahiri. Aikinka na mi? Na zahiri. Yanzu mutum ne yana da awar cewa Allah ya kaddare a kaina sabo, bai aikata sabon ba, ana azabtar da shi? Ha? Wanda ke da'awar Allah ya kaddara mani umarnin na bi umarninsa, bai bi umarnin ba, za a bashi lada? To Allah ba kama ka akan kaddara, yana kama ka akan aikin ka na yau da gobe, dan uwa musulmi. Allah samu gani. Duk da cewa kaddara ce ta Allah, amma Allah baya kama ka akan kaddara, yana kama ka akan aikin ka wanda ka aikata shi. In mai kyau ne za ka samu sakamako mai kyau, in kuma saɓanin haka ne za ka ga ukuba. Ana ganewa? Ha? Ko dai tafiya ne muke kawai malama a ganewa? Ha?
Ku fahimci aqidar Ahlus sunna wal jama'a ba dan wannan abin zai amfane ku a gaba, sai ran da masharrantan idan suka bayyana wanda suke akan sabanin irin wannan aqidan, zaka ga muhimmancin wannan zai fito a fili. Yanzu da tun can da an yi ƙoƙarin karantar da mutane aqida, sun kwankwaɗe aqida, da Khawarij da suka fito ba za su yi tasiri ba, ba za su yi tasiri ba. Amma rashin karantar da aqida malam, da Khawarij suka fito malam, kusan sahun gabaki ɗaya kusa ya tsunduma a cikin su malam. An ba dan Allah ya kaddare akwai malaman sunna masu ƙoƙari, da al'umman gabaki ɗayanta malam sun yi tsalle sun faɗa cikin wancan kwari. Dan kaga da suka huto malam, shubuhohinsu yanda suke kama ƙwaƙwalwa. Amma yanzu da ba su bayyana ba, ana maka bayanin su malam, kana ganin kamar in suka huto loman tuwo ne malam, ashe kai ne loman tuwo a gurin su malam. Da sun ma bayani kurin sai kai kabbara Allahu akbar, sai kai tsalle ka faɗi a cikin su malam. Idan malaman sunna suka maka wa'azi, kana ganin su ɗagutai ne malam, suna malaman gwamnati ne malam. To Allah sa mu gane, dan shubha ta fi kama ƙwaƙwalwa akan gaskiya. Allah sa mu gane. Malace wal imanu qawlun bil lisan wal amal bil arkan wa i'tiqadun wa aqdun bil janan, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil isyan ko bil ma'siyah. Wannan shine haqiqatul iman inda ahli sunna wal jama'a. A gurin ahli sunna, mafhumul iman shine mi? Qawlun bil lisan. Dole sai an samu sanadarai guda uku baki ɗaya malam. An baka al-iman naqis, naqis jiddan ko ma'dum, ɗayan guda biyu ne. In ma babu shi, in ma imanin bai kammala ba. Dole sai an haɗa wannan sanadaran guda uku za a samu mai tsantsar imani a mafhumin Ahlus sunna, kamar yadda Qur'ani ya bayyana. Qur'ani haka ya bayani, kamar yadda za mu ga a gaba. Wal iman ya qawlun bil lisan, dole harshen kai ya furta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Wa amal bil arkan, dole kuma gaban gangan jikinka dan uwa musulmi su yi aikin da wannan furucin ya kunsa. An gane? Dole ai gabbai su yi ayyukan da wannan kalaman suka kunsa mana. Wa aqdun bil janan, su kudirce ma'anar wannan kalaman la ilaha illallah. Me take karantar da mu? La ma'buda bi haqqin illallah. Dole a aikace ayyukan ka dan uwa na yau da gobe su nuna cewa la ma'buda illallah, ba abin bauta, babu wanda ya cancanta a danganta masa wani dangin bauta sai Allah, sai Allah. Wanda shine haqiqatul iman abun Ahlus sunna wal jama'a. Wannan kuma shine mafhumul iman inda Ahlus sunna wal jama'a. Dan akwai wasu daga cikin musulmi wanda suna da sabanin irin wannan tunanin, suka ce al iman tasdiqun bil qalb, wasu suka ce tasdiqun ne kawai, ma'ana gaskata. Idan ka gaskata akwai Allah da zuciyarka, suka ce ba sai ka yi sallah ba, sai ka yi azumi, ba ta lokaci ne. Suka ce da kai da Abubakar duk imanin ku kunnen doki ne malam. Aka ce yashi dalili? Suka ce yanda musulmi a arni idan ya yi arwalla ya sallah za ta amfane shi? Ha? To haka musulmi sako ba zai cutar da shi ba. Da ka gaskata Allah, da kai da Abubakar duk imanin ku ɗaya ne. Kuma suna da shubuhohi, suna da adilla masu ɗimbin yawa, wanda ɓata lokaci ne mu ɗau wannan adillar ɗan uwa musulmi, wanda shubuhohi ne malam. Dan Qur'ani malam yana ɗaukar fuskoki da dama. Qur'ani akwai shubuha a ciki malam. Khawarija da suka yi tawaye a zamanin sahabbai, mutum 8,000 suka fita bayan gari malam. Suka ce sahabbai ba su akan daidai, suka ce Aliyu baya akan daidai. Ibn Abbas ya ɗaura ɗamara ya ce zan je mu yi muƙabala. Ali ya ce kada ka je, zan je, kada ka je. To in dai za ka je da sharaɗi ku yi muƙabala da su, da hadisi za ku yi muƙabala, kada ku yi muƙabala da Ƙur'ani, za su kayar da kai. Dan Ƙur'ani hammalul wujuh ne, hammalul wujuh ne. Ya taka ya je gun su mal, aka kara 4,000 suka dawo, 4,000 suka kiyama. A ƙarshe 4,000 suka fara ta'addanci, wani ƙazamin ta'addanci. Ali ya fusata malam, sai da ya sa almajiransa suka tona masa ramuna, aka cika su da itace, aka hura wuta, sai da suka zama garwashi jajawur duk ya kama su, ya jefar da su a cikin wuta, ya kokkona su mal. A ƙarshe suka ce a da muna shakku, yanzu kai ne ma Allah. Dan la yu'azzib bin nar illa rabbuha, Babu wanda ke azabtar da wuta sai ubangijin wuta, kai ne ma Allah. Kaga tsageranci malam. To dan adam in ya kiya ba yanda zaka yi da shi malam. Allah ka sha wa kanka lafiya malam. Wallahi yanzu mutum idan ya ce maka ka gama, ka ce masa kana ganin wannan ranan, in ya ce ban gani ba, ya za ka yi da shi? Ba yanda ka iya da shi malam, ba ka iya ba yanda ka iya da shi. Wallahi mutum idan ya ce ma ba Allah, idan ya kiya ba, wallahi ba yanda ka iya da shi malam. Shi aslan da'awa a rinka yanta ga wanda suke son da'awar, wanda ba ruwansa da da'awar ku ƙyale su malam. Dan muke bata lokacinka a kansu? Aslan ka nuna musu ni da wanda nake ga wanda suke fahimtar da'awata su nake ma da'awa. Amma wancan ina ruwan da su, ga fili ga doki, ku yi burgiman ku yanda kuka ga dama, ku ka sani. Allah ya ayyuhal ladzina amanu la alaikum anfusakum. Allah ta ku nagartar da kanku, ku isar da sako, la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Dan yana daga cikin cikakken shiriya a isar da sako, an gane. Amma wanda ya bace ba damuwar ku bace, inji Allah. Ina ruwanka da shi? Yanzu kaga wani katon dan Tijjaniya ko wannan yana ta shirmensa, dan wa musulmi, yana zagin aqida mala, ina ruwanka da shi? Ka ƙyale shi. Kai dai kai ƙoƙarin bayyana ma mutane gaskiyar mala. In ya zo neman muƙabala irin wannan mutum, ka gudu ka bar gurin, kada ka yi muƙabala da shi malam. Wannan shine manhaj na magabata malam. Wanda bai san inda aka dosa ba, idan ka gansa malam, ka bayyana mai gaskiya. Idan ya zo ya ce maka ni ban san inda aka dosa ba gaskiya, kuma abun ya rikitar da ni, ka ce tafaddal, sai ka bayyana masa malam gaskiya. Amma wanda ka san yana kare ƙaryarsa malam, me za ka da shi malam? Wannan ai gara ka ce da shi mu huta bayan gari mu yi ibtihali da ni da kai, duk wanda yake akan gaskiya Allah ya tabbatar da shi. Allah ya tabbatar shi ne kawai. Dan uwa musulmi, ku yi ibtihali da shi da ni da kai, Allah sa mu mutu akan aqidan da muke akai. Ka ce amin, in ce amin. Shi ne kawai dan uwa musulmi. Dan me kana damu, kana wahalar da kanka cewa sai wani ya shiryu, sai wani ya shiryu? Allah ya ce in alayka illa al bala, isar da sako shine naka, wa alaina al hisab, wa innaka la tahdi man ahbabta. Ba za ka iya shiryar da wanda ka so shiryarsa, shirya ga hannun Allah take. Allah sa mu gane. Wannan shine mafhumul iman inda ahli sunna wal jama'a. Sanadarai ne guda uku suka haɗu suka haifar da mafhumul iman. Qawlun bil lisan, dole harshen mutum ya furta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Wa amal bil arkan, dole gaban gangan jikin kamalan su aiki da mi abin da wannan kalaman suka kunsa, ka kore na korewa, ka tabbatar da na tabbatarwa, ɗan uwa musulmi. Wa aqdun bil janan, kuma dole zuciyarka ta kudurce ma'anar wannan kalaman masu tarin albarka, ta yi aiki da mi da abin da wannan kalaman suka kunsa. Yazidu bit ta'a, abun Ahlus sunna imani yana karuwa, an gane. Ya mutum zai gane cewa imaninsa ya karu? Idan mutum ya yawaita da'a ga Allah, wannan alama ce imaninka ya karu, yana nan ga karuwa imaninka, dan wa musulmi. Wa yanqusu bil ma'siyah, kuma imani yana ragewa idan mutum ya aukar da kansa cikin sabo. Komai kankantar sabo, sabo bai da alaka da imani, reshe na kafirci ne, yana rage imaninka har ya kai shi inda babu shi kwata-kwata, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dan wa musulmi. Don haka dole dan uwa musulmi yi ababen da za su ƙarfafa imanin mu, su ƙara mana imani. Annabi ce fatlul qur'ana fa innahu yujaddidu al-iman. Ku yawaita karatun alqur'ani da mai da hankali zuwa ga abin da qur'ani ya kunsa, yana ƙarfafa imani a zuciyar mutum. Duk wanda ya kaurace ma imani ma karatun qur'ani ma dan za a waye gari fa ya nemi imanin ya rasa shi, sai ga babu imani kwata-kwata a zuciyarka, kana da'awar imani amma fanko ne ma. Annabi ce man ra'a minkum munkaran, in kana so ka san zuciyarka da imani malam, to ka auna ta a ƙarƙashin wannan matakan. Annabi ce mumuni idan ya gami ha munkar, me munkar? Ha munkar abun kyama? La, na'am. Idan ya ga sako ko ya ga barna, komai kankantar barna, ha annabi ce fal yughayyirhu bi yadihi, ka ɗau mataki akan wannan saƙon da sanda ko bulala. Sanda ko bulala, wannan kana da iko a kansa. Yanzu misalin ɗan kamalan, kana da iko a kansa ko ba ka ba? Idan ka ga yana yin wani abu kamar nasiha, idan ya kiya malam, ka sa duka.
Ka sa shi ƙurya ka rihe gida malam da duka. Annabi ya fadribuhum li ashar masa, na'am, li ashar, fadribuhum li ashar. Dole ka nemi bulala. Annabi na daga cikin tarbiyya ka samu bulala mai kyau ka kafa a gida. Wannan yana daga cikin tarbiyya. Ƴaƴankan suna ga bulala za su tarbiyyanta. Da aka cire duka a cikin makarantunmu shi ya lalata karatunmu.